Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako, inda kamar a kullum idan mun fara wannan tattaunawa mukan ba wa guest ɗinmu ko kuma mu da kanmu dama na minti 1 ya tunatar da mu ko kuma ya yi tsokaci akan wani abin da yake damun al'umma ko mu da kanmu. So sabida haka zan gabatar muku a yanzu da Ayatollah Tage. Barka da zuwa.
Barka da Hajjaju.
Mun gode sosai da ka amshi gayyatar mu.
Ni ma na gode da aka dora na kujerar nan. Saboda kin san ni akwai zance.
Ai gaskiya ne.
Kuma gashi zan yi.
To barka.
Wato yan nasihar da zan yi ba zai wuce wa matasa ba. A wato a halin da muke ciki yanzu, matasa sun jefa kansu a wani halin kunci wanda da yawa suna ruguza rayuwarsu, ba san su suke ruguzawa ba. Mutum ne daga lokacin da ya dan fara samun kuɗi, maimakon ya tsaya ya wasu abubuwan da za su taimaki rayuwar shi, sai ya ɗauki show up. A'a, daga ran da ya fara samun kuɗi ya fara tunanin wai bari ya firgita maƙiya, za su firgita ka ne wallahi. Daga nan sai fara tunanin a'a, yanzu bari in kecere ni, bari in wuce wani, dama wani lokaci kaza ya fi ni kuɗi, yanzu ina ganin ko na kamo shi ko na abu. To zai rusa rayuwarsa lokacin da zai buƙaci wannan abin da yake da shi, to ya gama lalata shi, kuma wataƙila damar da yake da ita ta nema ta mutu.
Haka.
Shi yasa nake jan hankalin matasa akan duk lokacin da muka gan mu akan dama mun fara samun wani abu na duniya, to mu yi iya ƙoƙarinmu domin gina yau ɗinmu, domin dole sai ka daki jikinka yau, to goben ka tsufa sanda jikin zai ciwo kuma sai ka huta.
Haka.
To wannan dai ita ce nasihata ga matasa.
To, mun gode sosai.
Mu kula sosai.
Fatan kuma za mu ɗauki wannan nasiha.
Sha Allahu, dole su ɗauka.
Za mu je Za mu je mu dawo jama'a.
Dole wannan.
To jama'a, barkanmu dai da dawo. Ayatollah Tage. Menene asalin sunanka kuma ina ka samu Tage?
Ni kaina dai asalin sunana sai da aka zo biki na ma ake gaya mun har da Isa a cikin sunana.
Ha ba.
Wallahi ban sani ba. Amma dai sunana Ayatullahi Uba, kuma na samu sunan Tage ne ta dalilin marigayi mai gidana Ahmad Aliyu Tage, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin amin.
So cikakken sunana Ayatullahi Uba ne, na samu Tage a hannunsa, kuma dai duk da biki tafi kai tsaye, ni haifaffen garin Jigawa ne, wani ƙauye a cikin local government ɗin Dutse Sakwaya, wanda ban dai wani shekaru a can ba na dawo nan, kuma dai ake ta gwagwarmaya zama na gaba ɗaya dawo nan har Allah ya kawo ni.
To masha Allah.
Yawwa, nan gurin.
Shi Tagen ne ya kawo ka Kannywood kenan?
Eh, zahiri ba shi ya kawo ni ba, amma kuma shi ya yi programming ɗina. Saboda kamar ni na kawo kaina. Ko in ce wani lokaci akwai lokacin da muke irin drama ta ake gayyatar mu irin gurin taro, suna da sauransu da waye. So akwai wasu mutanen mu haka da suka ƴan unguwar mu da suka ɗan fara yin irin harkar fim. Sai suka zo suka roƙe ni cewar suna son na fito musu a wani abu. Na ce a'a, fim fa ba rayin hankali ba ne. Ƙarfin ga mu muna nan muna abun mu, aka ce a'a za ka iya kaza. So haka dai muka zo ran da muka fara zuwa gurin ban waye abun ba, to ni kuma ranar muka haɗu da take.
Okay.
So ran da kuma abu ya zo ya haɗa mu tare, a'a sai ke ganin wannan yaron fa an ɗan taimaka masa ko an taimake shi zai iya zama wani abu. To shikenan daga lokacin sai muka fara, zan zo wajen shi in abu ya tashi zai kira ni, dan da yawan abubuwan da na yi gaskiya gaba ɗayansu a lokacin a dalilin sa ma ne aka sani.
Haka.
To shi sa na ce miki shi ya programming ɗina gaba ɗaya.
Na gane.
Kawai dai kafa ta ce ta kani.
To alhamdulillah. Lokacin da ka shigo, yawanci zaka ga jarumai idan sun shigo Kannywood, waɗansu suna shigowa saboda su yi waƙa, waɗansu fina-finai, sannan kuma maybe a ƙarshe sai su faɗa a wani abu daban. Kai da fim ɗin ka zo ko ka zo yin wani abu ne sai a ƙarshe kuma sai ka fara fim?
Eh, gaskiya dai ni kai tsaye acting ne ka ni. Kuma alhamdulillah dan ni acting ɗin ya fi karɓa da yanzu wani na ce mai ni cameraman ne ma ba zai yadda ba. Kin ga kenan acting ɗin ya fi nuna ni.
Gaskiya.
So amma dai gaskiya acting ɗin na zo, amma na koya abubuwa da yawa saboda gidan da muka taso shi gida ne wanda ake nuna ma muhimmancin nema. Ba wai kawai ka lura da sai ka yi suna ba, saboda za ka yi suna baka da kokobo. Kowa za ka iya yin suna baka da kokobo, kuma wannan ya fi komai zama masifa. So amma inda muka taso sai aka koya mana yadda za ka fara gina ƙasanka kafin samanka ta fito.
Mecece matsalar da ka fara fuskanta lokacin da ka shiga harkar?
Gaskiya dai Ni babu. Dalilin da yasa na ce babu, kamar yadda na faɗa miki, wanda nake da a hannunsa da yanda ya tafiyar da ni, to kusan duk abin da za a yi min, ai asalin cin sunan Tagen kenan. Ana kallon shi ne. In an tashi ma abu ne na ƙoƙari za a neme ni, sai a ce wannan yaron na Tage. So har in na zo guri ba a san sunana ba, sai a rinka ce min Tage Tage ɗin, har kuma sunana ya bayyana sai aka koma ana haɗa sunan.
Na gane.
So gaskiya irin wannan ƙananan abubuwan gaskiya sai dai ɗan abun da ba za a rasa ba, wannan kuma in dai ka yi kasuwa ma ko ka yi rayuwa kawai ka san akwai shi wannan.
Sosai. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara amfana da manhajar YouTube. Menene ko yaya manhajar YouTube ta taimakawa rayuwarka? Amma kafin nan za mu je mu dawo. Barkanmu dai da dawowa. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana ko suke amfana da manhajar YouTube. Yaya kai kuma menene amfanin da manhajar YouTube ta yi a rayuwarka?
Eh, gaskiya da yawa. Saboda kusan kashi 80 ma cikin 100 na gina rayuwata, wannan harkar ta YouTube ita ta gina. So da in kika kula za ki ga farkon sanda muke kafin zuwan YouTube ɗin mu gurin mu, misali a ce na shiga ciki na fara yi, za ki ga abubuwan duk sai a hankali. Amma daga lokacin da kuma ya shigo sai ya zamana abubuwan sun faɗaɗa, wanda kusan wasu abubuwan, misali kamar a acting da nake yi, sai ya zamana yanzu kusan kashi 70 ni nake riƙe da kaina. Idan na yi bidiyo na ya ishe ni, duk da mutum ɗaya baya iya ɗaukaka mutum ko ya kai shi wani mataki. So amma a matsayina na comedian, idan na yi bidiyo nawa kawai guda ɗaya, in na yi posting a platform ɗina, shi kaɗai zai ishe ni ba tare da sai na nemi fim ko wani abu ba. So na abin ki gaskiya ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata.
A rayuwa.
A wannan ɓangaren na ɗaukaka kenan, dan shi ya ƙarasa da ni ɗan zuwa inda nake yanzu. A ɓangaren kuma benefit, gaskiya kafin zuwan YouTube da ƙyar nake wuni. So amma dai gaskiya bayan ya zo kuma alhamdulillah dai dan gani a yanzu.
To barka. Yanzu misali lokacin da zaka shiga wannan manhajar YouTube ɗin, wasu hanyoyi ka bi, saboda wataƙila waɗansu suna so ko zaka iya ba su shawara wace hanya ya kamata su bi?
To kin san da ke abin ya canza salo yanzu. Canza salon da ya yi, lokacin da muka fara yin YouTube mu yadda muka ɗauke shi da wahala gaskiya. Saboda kin ga na san abin da daɗewa, saboda ni harkar abin da ya shafi media a nan na ma ƙwaƙwalwata ma tafi ƙarfi gaskiya.
Media.
To na san YouTube da daɗewa kuma na ma bubbuɗe, amma ban buɗe shi da niyyar ya bani kuɗi ba. Saboda lokacin ni kawai damuwa na ya za a yi na yi fim ne, ko kuma ya za in samu jarin da zai zama ina iya yin fim nawa ina kaiwa kasuwa. To lokacin da kasuwa ta ɗan fara ja, kuma yanayin har comedy da ake a lokacin ya ɗan ragu, sai muka fara tunanin yanzu ya za mu shigo da wani abu. Sai muka ga to ai akwai YouTube, tun daga Instagram dama muna yi, ga Facebook, to amma YouTube shi kuma yana ba da kuɗi. Kenan in mun yi shi za mu iya samun wani abu da za mu riƙe kanmu. To sanda muka dawo muna farawa sai suka canza tsari. Da kana buɗe YouTube ma, ran da ka buɗe ranar za su yi monetizing ɗinka. Suka dawo sai ka samu viewers 10,000. Daga baya suka dawo sai ka samu wannan watch hours ɗin 4,000, ka samu subscribers 1,000.
Haka.
So da aka sa wannan subscriber 1,000 sai hankalin ya tashi. To yanzu ya za a yi mu samu wannan subscriber 1,000? Yana haukace. Na rinka bin mutane kusufa kusufa, ina san kana da waya, in ma baka da Gmail ɗin zan buɗe ma. Na yi subscribing ɗin. So wannan hanya kin ga tana da wahala, amma dai hanya mai sauƙi da mutum zai yi shine ka ƙirƙiri wani abu da ka san zai ja hankalin mutane. So wannan subscriber ɗin da muka daɗe muna nema za ka iya samun shi ba a rana fiye da abin da muka tara wajen wata 6 a lokacin za ka same shi a rana.
Yanzu wani content kake tunani idan aka yi shi a nan arewa yake yau, yake trending, yake tafiya da sauri?
Eh gaskiya na dan Allah ko dai in yi taƙawa. Taƙawa take ko wannan?
Eh, kawai dai ka yi.
Magana ta dan Allah, a yanzu a arewa an fi son iskanci. Kin gane? Saboda akwai lokacin da da ƙyar muka riƙe imaninmu. Sai mu je mu bidiyo, mu kashe kuɗi, mu je mu yi abinmu, mu zo mu sa. A lokacin akwai wata mai koyar da abubuwa a YouTube. Haka take sa waya ta yi bidiyo. Sai ki ga bidiyon ta miliyan 3. Namu da ƙyar zai kai 20,000. Muka yi kuri muka ce kai.
Anya ba za a koma can.
Ke wani muke kan akwai abokin mu da ya subuce.
Wallahi zamiya ta kai shi cewa hanya ba ta shi zai sa ta riƙa irin wannan. Na ce kai kan uwarka. Na ce mahaukaci ne kai, za ka ɗau mata ka sa ta riƙa wannan abu. To haka dai Allah ya taimaka muka yi ta ƙoƙari, muka yi ƙungiya, muka yi waye wanda muka yi ɗan rinka taimaka junanmu har muka iya riƙe kanmu muka zo yanzu. Wanda ko yanzu nan magana da nake miki, idan yanzu daga yau zuwa wata mai zuwa na ce miki ina son haɗa dala 100,000 ma zan iya haɗawa. Illa iyaka kawai na san me zan yi. So amma dai wani abun duka kana haƙura da shi saboda dalilai guda uku. Na farko addininka, iyayenka, in kana da surukai ko abokan zaman da kake da su.
Haka.
So amma dai gaskiya in magana ce ta gaskiya, a arewa in mutum zai content an fi son na iskanci. So amma dai in ka tashi za ka yi, sai ka tsaya ka duba abin da kake ganin yayi daidai da ra'ayin mutane, ka yi haƙuri da ɗan views ɗin da za ka samu. So dan kika kula za ki ga har yanzu a arewa kaf ɗinta ba mu da bidiyo mai views miliyan 20.
Haka.
Babu mai views miliyan 20 wanda Hausa ake yi a ciki, babu shi. Amma ko bidiyo kai irin mara magana, akwai yaro na da yana da bidiyon da ya reaching 100 million views wanda irin mara magana yi. So kuma shi ma da za su gane Bahaushe ne sun daina kalla. Wallahi na ga
To anya ba tona mishi asiri yanzu kai ba.
Akwai wanda ya kira ni ya ce, "Oga, ina son zan yi bidiyo, ga bidiyo na." Ya tura mun bidiyon, na ga yayi. Ya ce, "To amma ya kake gani?" Ce, "To kakka bari su san Bahaushe ne kai." Saboda akwai wani mai yin karatu daga ran da aka gano namu ne suka daina kallo.
Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kana magana kana cewa idan har aka gane kai Bahaushe ne an daina kallon content ɗinka. Kana nufi kenan ba a son juna ne, ba mu iya supporting juna ne, ko yaya?
Gaskiya. Saboda ba dan ina dan fim ba. Akwai wani post ba ma ɗaya ba, da yawa na gani. Za ki ga mutum ya je ya yanko wani abu na Hausa fim irin wanda aka yi action ko wani abu haka, sai ya zo ya rubuta irin yana maganganu. Bayan a Indiya muna gani mutum ɗaya ne in ya taka kan mutum ɗaya da ki mutum 100.
Sai kuma sai an yi minti 5 kafin ya ƙarasa.
Wannan yayi zai yi tafi zai komai, amma fa nashi idan da kuskure to kai rubutu na gyara. In kana son naka, da yawan mu Hausa mun tsani kanmu ba mu sani ba ma. Idan da a ce yanzu in na ga kin yi kuskure, ko da ina son in tara mutanen in zo media, to in faɗa miki kuskuren naki kuma na faɗa miki gyaran da ya kamata ki, kin ga na rage miki tafiya. To ba haka muke ba. Idan na zo yanzu ina faɗa kuskuren ki, in kika gyara ranar ba zan yi bacci ba.
Haka.
Kawai zan ji dan me zaki gyara bayan na ɗauko trending ko na ɗauko wasu abubuwa. Sannan idan yanzu ni akwai abokina ne, lokacin da YouTube suka yi monetizing ina, sai na sa a status ina na WhatsApp. Haka mun ɗan fara an daɗe, ya aka yi lokacin na sai mashin. Sai ce, "A ashe harkar YouTube ɗin nan kuɗi take wa?" Ya ce, "Wallahi," a gabana. Ya ce, "Ai ko yau zan yi unsubscribing ɗinka tunda kuɗi kake samu." A gabana, ba a bayan ido na ko a wani abu. Sannan in kika kalla za ki ga yanzu za ki ga mutum yana da baiwa irin wacce in ko a unguwarsu in suka haɗu su ya su za su iya samowa da mutum 100 ma abinci. Amma daga ran da mai baiwa ya bayyana a unguwa, to ya zama maƙiyin 'yan unguwar. So wannan.
Amma me yake kawo wannan?
Wallahi tallahi dai ni a iya bincike na, na yi hasashen programming ɗin abin aka yi aka sa mana. Dan kin ga dai Bahaushen da can ba haka yake ba. Dan kika bi tarihi za ki ga akwai aminta sosai, musamman irin Hausawan can da wanda suka irin shiga ƙasashen Afirka wanda an yarda da su, ana ba su amana na kiwo, na kuɗi, na waye, wanda wani ma sai tsawon shekaru ya dawo da shi. So na yi tunanin gaskiya dai akwai wata munaƙisa a ƙasa. Sannan abu na gaba kuma bayan wannan munaƙisar, jahilci. Mutum ne yanzu ya saki jiki ita zazzago yaya 200 da zai ba da kuɗin wata ɗansa ya je zauna a makaranta ba zai iya bayarwa ba. So don haka an tara 'ya'yan ba a iya kula da su, lokaci ma baka da shi da zaka ba su kushira, bare ka san matsalar su, ka san ɗanka ma wace irin baiwa gare shi, ya zaka taimake shi. Abu na ƙarshe, ka ƙunshe ƙwayayenka a ciki kana tsinewa 'ya'yan wasu. Kai na kai su zo na kirki? Ana Allah wayo ne? To wannan abu ukun ni dai Su na fi hange sun jefa arewacin Najeriya da Hausawa a cikin wannan matsalar. Na farko ƙirƙirar abin aka yi, na biyu mutum ne zaki ga bai ma damu da 'ya'yansa ina za su je ba, ina za su rayu, me za su ci, me za su yi kaza. Sannan na gaba shine zagin 'ya'yan wasu. In dai za ka zagi ɗan wani, to fa kai yadda kake zagin na wani kai ma za a zagi naka. Kuma ana haka ana haka kin ga za ta yi mi'ara kuma baya.
Yanzu ya kuke da waɗanda suke satan fasaha, musamman YouTube ko wani platform ɗin, saboda wani lokaci idan ka saka abinka a YouTube zaka ga mutum ya yayyanka ya sa ko a TikTok ko a Facebook ko a Instagram, yaya ake fama da shi?
Eh, kin gani yanzu kamar ni lokacin da ina managing, in na ga dama ko hoton ki aka taɓa zan iya saukewa. Ba sai an kai ga bidiyon ki ba, ruwana da yana kai baya kai da waye. Kawai in kika ga na barka, kawai na barka ne. So kuma na san akwai masu irin wannan wanda suke managing da yawa. So amma kin san abu ne wanda wani lokacin ba a koyarwa. Misali yanzu ba ke ce mun koya mun koya miki ba, saboda in na koya miki ba za ki ba wani ya ci abinci ba.
Haka.
So shi ne wani abin za ki ga gashi mun iya, amma in wanda ba aikin shi bai zo ya ce koya mun, to ba za ka koya masa ba, saboda in ya zama gama gari sannan wani zai iya amfani da wannan damar yana da matsala da wani ya cutar da shi. Tunda ni kin ga akwai wanda ya mun na a lokacin Rarara da kansa ya ce mu rinka ɗaukan bidiyon shi muna sa. Kawai an ya bani bidiyo na sa, sai bidiyon ya tashi a page ɗina bai tashi a page ɗin shi ba. Wanda yake managing a lokacin kawai a ya na ga sallama strike. Na ce wannan daga ina? Na kira waya, na kira waya ba a ɗauka ba. Har na kira makusantan shi shi Raran na ce ga abin da yake faruwa, sai na ga ba zai mun ba, sai na kira shi da kaina. Tunda ni ba ni da wani matsala da shi, na kira shi zai ɗauka. Yake na kira shi yana waya ma, ya daɗe yana waya, na kira wajen su biyar na ta jin shi call waiting. Yana gama sai ya kira ni. Da ya kira ni sai nake ce masa, chairman, waƙar ka aka ban strike. Sai ce strike, eh, bare zan yi magana za a cire ma. Ina ƙara kira aka ce ai yaron da ya bayar wai ko taurin kai gare shi ba zai iya ba. Ce taurin kai, eh. Na ce to shikenan. Kawai ne mai text na ce ni ma zan yi abin da zan iya. Ranar Rara za su saki waƙa na bai strike 10 a page ɗinsa na Raran ba zai buɗe ba. Sai ga text yaron wannan tsakaninka da ciyawa da kaza ka yi dariya na aje waya. Kuma na san ya bibiyi pages ɗina duka yana neman yaban strike ba zai iya bayarwa ba. To kin ga in abin ya zama available yanzu kamar ni da kin ga abu aka yi min na yi. To wani kuma kawai ra'ayi zai yi.
Zai yi ta yi.
Sai ya zo ya yi wa mutum na mugunta.
To jama'a za mu je mu dawo. Barkanmu da dawowa jama'a. To, ana ce maka ana kiranka da Google President. Me yasa ake kiranka da hakan?
To, dalili dai sunan dai ni na sa kaina farko. So amma abin da ya sa sunan kuma ya karɓa a gurin mutane, saboda kusan a lokacin ni ne wanda YouTube ɗin mutane a lokacin ma an karɓi guda 80 a hannuna.
Ooh, wow.
So gaskiya babu mai wannan adadin. Kusan kuma ni ne na zama irin is open, kowa zai iya zuwa ya same ni ya tambaye ni abu. Ko akwai wanda ma na yi managing a wannan 80 ɗin ma ba wanda ya taɓa ban 10,000. Kin ji dalili. So sai da sunan ya fito sai ya zama na yayi irin karɓuwa gurin mutane saboda suna ganin cewa ya cancanta a faɗa hakan saboda kusan ga kuma irin abubuwan da ka sani. Amma asalin dalilin saka sunan 2019 lokacin da aka yi zaɓen gwamna a Kano. So a lokacin na yi PDP, na yi Abba Gida Gida. So lokacin da aka sanar da ƙuri'ar ina ga Nasarawa ce kawai ta rage za a kawo, ta nuna kai tsaye Abba ne zai ci gwamna. So sai na yi bidiyo. Irin na yi bidiyo ina taya shi murna da waye da sauransu cewa Nasarawa muke jira, kuma Nasarawa nan mu ne 'yan Nasarawa, mu muka tsaya a akwatin Nasarawa, mun san me a ciki. So da daddare ina tashi kawai waya aka kira ni a cikin abokaina wanda muke yin wannan tare, sai na ga an kira ni. Ina ɗagawa sai yake cewa yanzu waye gwamna? A'a. Sai maganan ya yi min wani iri haka, ya kawai ina tashi daga bacci an kira ni a ce min yanzu waye gwamna. Sai na ɗauki ɗaya waya na sai na shiga wannan, ina duba sai na ga inconclusive.
Duba.
Na ce a, na ce kai me kake nufi? Sai yanzu waye gwamna? Kawai na kashe wayata. Gari yana wayewa sai na ga bidiyo irin yana mun habaici.
Ni ko baki na ba haila yake ba. In magana za mu yi da shi, kin ga yanzu misali ni a drama ma ina cikin wanda ni ba gudu nake ko ni magana na ne zan yi ya sa ka kai dariya, ba wai wani abu zan yi ko kaza ba.
Haka.
So wanda kaga yana da irin wannan baiwan ba za ka gaya mai magana ba.
Haka.
To sai na ga maimakon yanzu in tsaya muna mata ta baba da su har abin kuma har ya irin fara samun ana har sun haɗu su biyu, kin ga za su zama su uku. To ta ya abokaina kawai juya su zama makiyana? Sai na ce siyasa ce na ban musu, na da inda na fi iyawa. Daga yau suna na Google President, in zai iya a nan ya biyo ni sai mu.
Shikenan.
To daga nan shine in zan yi bidiyo sai in ce su mai magana Google President har sunan ya zo.
Sunan ya Yanzu akwai wasu lokuta zaka kana zaune ne kawai zaka ga account an yi disabling ko kuma an yi deleting account ɗin, kuma aka ce ɗaya daga cikin abubuwan da zaka iya yi kenan. Kana ganin yana da kyau haka?
Ba dai wanda zan iya yi ba. Abu uku ne yake faruwa in ka ga page ɗinka babu.
Eh.
Ko ka karya rules ɗinsu, misali an baka strike guda uku wanda za su baka 7 days. Idan baka je ka yi sulhu da wanda ya baka ba, za su iya goge page ɗinka. Ko kuma ka yi valuation na wani, kamar misali ka sa wani abu wanda ba su gane mai ba. Ya akwai community standard A da suke bayarwa.
Ya yi violating.
In suka baka wannan suna iya taking down ɗin page ɗin in baka kula ka yi appeal da wuri ba. Sai abu na uku wanda yake faruwa, yawanci wasu akwai wanda suke yin, ba zan faɗi wannan maganar ko dan kushe wani ba, amma akwai wanda yanzu suna yin managing amma suna iya sace ma account ɗin wanda kaga yadda ce ta sa ka ba su. Wani yanzu kika bashi account ɗinki zai je ya canza recovery, ya canza waye, ya saka. Akwai abin da ma ake zuwa a duba. Yanzu ni in na san Gmail ɗinki akwai abin da zan yi, sai na baki komai a hannunki zan iya mai da shi hannuna. So in aka haɗu da wanda bai da amana, to ya san waɗannan dokokin, ya san waɗannan abubuwan, zai je duk ya riƙe su.
Ya canza.
Da haka sai kin zo kun yi hand over kun gama, sai bayan wata 3, wata 4, wata 5 sai a nemi account a rasa. Ko ya lalata account ɗin tunda wani mugunta ce, ko kuma ya yi taking down ɗin account ɗin, gashi dai ana gani amma ba zai mori ba.
Haka.
Tunda dai dama ba zai wuce mugunta ba. So kin ga wannan ba zai yi a ce yana da kyau ba.
Haka.
Tunda duk abin da ba kai ka yi shi ba to yana da kyau. Dan da zan yi wannan abun bila adadin ma da na yi, saboda na gaya miki a account sama da 100 da wani abu, ko in ce wajen 200 ma da aka karɓa a hannuna, ba wanda ya taɓa zuwa karɓa account ɗin shi ban bashi ba. Dalili shine ba manaja a arewa kaf ɗinta da yake da account ɗin da yake girman nawa. To kin ga kuma in kana samun kuɗi kai da nake managing ɗinka, ka zo ka duba ni nawa nake samu.
Haka.
So kin ga naka ba zai mun ba. Sannan ni kamar magana da na faɗa na wancan, ina tsayawa na yi abin da ya dace wa rayuwana. So da haka abun wani ba zai burge ni ba. So su kuma waɗannan yawanci zaki tarar wani ma inda yake kai abin nashi zaki ga ba guri ne mai kyau ba, dole ya kasance kullum a haƙilan na mutane. Amma dai gaskiya babu kyau a mutum ya ɓata wa wani ko ma abin da bai da amfani ne, in dai ba naka ba ne ka lalata wannan abun ba mai kyau ba ne.
Ko shi yasa ake tunanin cewa rashin amana ya shiga tsakaninka da Hamisu Breaker yasa ya ƙwace account ɗinsa a hannunka. Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Me yasa cin amana ya shiga tsakaninka da Hamisu Breaker har ya ƙwace account ɗinsa a hannunka?
To wannan wani abu ne mai ɗan tsayi amma zan baki labari. Dalili saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke da irin wannan tunanin ko kuma suke ganin haka ne. Dan akwai wanda ma ya taɓa biyo ni wai ina son in zama yaron Hamisu Breaker amma ya ƙi bani dama. Wato bari in ɗauko miki daga farko a ɗan gurguje. Hamisu Breaker sanda ni ne mutum na farko da na fara postin hoton Hamisu Breaker a media a matsayin mawaƙi. A lokacin da shi da kan mun haɗu yake nuna min irin ga abin da yake yi, ga kaza ga kaza ga kaza. So ni mutum ne mai sauƙin mu'amala, sai na jawo shi. A lokacin in yayi waƙa sai ya tura mun. Ni kuma ni zan je in nemo hotonsa ko wani abu dai haka zo in haɗa sai in ɗora akan YouTube ɗina. Ana cikin tafiya lokacin da aka yi monetizing page ɗina sai na ce a'a, ya kamata a ce ka samu page saboda wata rana zai maka amfani.
Kai ma.
Kuma a lokacin ba kuɗi. Sai na ce saboda abin da na fi kallo ko a lokacin yana buƙata, saboda a time ɗin ba stardom ɗin ba kuɗin. Kin ga idan an samu YouTube ɗin yana ɗan kawo wani abu, kin ga zai rage wa mutum wasu abubuwa na hidimar rayuwa, musamman mawaƙi wanda ba zai iya zuwa yanzu a ɗora mai kaya a ka ko wani abu haka. Muka zo na buɗe masa YouTube muka fara managing har aka karɓa. Ko in ce na fara dan sanda na buɗe YouTube ɗin Bai san password ɗin Gmail ɗin ba. Gmail ɗinsa ne amma bai san password ɗin ba. Akan Gmail ɗinsa na buɗe, ba wani abu da ya sani akai har sai ran da aka karɓi YouTube ɗin. To a lokacin da ke abin ya irin turar ta taho ta kai bango, sai na kira na ce masa ka musu, ya ce na ce an karɓi YouTube ɗin nan. Da haka ni yanzu ban 30,000 ga YouTube ɗinka. Sai dariya ya ce a lokacin kuma abubuwan sun ɗan matso domin an yi waƙar Na Yi Sa'a ɗin nan. Kuma waƙar Na Yi Sa'a YouTube ɗin shi ya yi a cikinsa ta yi ƙarfin da ta yi tafiyar da ta yi. Kin ga YouTube ɗin ko bai bashi kuɗi ba ya fara masa me? Taimaka masa. Ban ce ni na taimaka mai ba. Ana da na same shi sai ce a shi yanzu irin yana taimun haka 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 haka. Akwai wani aboki na sai ke ce kawai sai da YouTube ɗin. Sai na ce a to in ka san zaka sai da shi ma nawa zaka sai da shi ko wani abu. Muka tafi aka ci gaba da aiki, ana tafiya ana tafiya ana tafiya ana tafiya. A lokacin sai na sai mota. Lokacin shi ma yana da wata continue, ni ma sai na sai continue, sai muka yi iri ɗaya. Sai cabinet ɗinsa. Sai suka fara ganin a tunda sun yanzu labari ya karaɗa ko ina ana samun kuɗi a YouTube da waye da sauransu. Kuma a lokacin da na sai mota, page ɗin gaba ɗaya bai ba da ko dala 1,000 ba. Kuma a lokacin dala abinda take 365. Dala 1,000 ma 300,000 ne. To ta zai sai mun mota ko nawa? Sai labarai suka fara irin yawo, ai nan ai nan ai nan ai nan ai nan. A lokacin sai makiɗinsa kai tsaye, don ya sani zan kira sunan shi, Kashifu. Sai ya kunno wutar cewar ba yadda za a yi a bar YouTube a hannuna kuma su suke shan wahala. Dalili gashi ma nan nayi mota, an ce na sai gida, nayi kaza, nayi waye, nayi haka dai aka yi ta kunno abubuwa. To inda muka fara samun matsala sai aka munafurce ni. Kuma shi Hamisun shi ya munafurce ni. Me dalili? Da nazo in nazo na kawo masa korafin cewar an yi abu kaza, kamata ya kawai ce min wane eh ina tare da su wane a abu kaza. Ya san ina da zuciya zan aje mai abin shin tafiya na. Sai aka yi ta jana irin shi baya tare da su. Shi baya tare da su, baya tare da su, baya tare da su, baya tare da su. Daga baya dai nazo na aje musu abu. Amma ki rubuta ki aje, ko kuma ki je yanzu kowa za ki saka ya bincika miki. Daga fitana da tafiyar, da sanda nake cikin tafiyar da sanda na fita wacce aka fi nasara. Lokacin da na ajiye Hamisu YouTube ɗinsa, har yanzu ko yanzu nan in na kira musu ya ɗaga yana kunya na. Wallahi sai da imani na mai rawa. Ne tunanin anya abokanan adawarsa masu mai baki ba gani suke ni ne nasarar ba ake taimun baki. DJ ina da dabobi a lokacin sun kai 60. Sai da na sai da su duka. Muka yi wata tafiya kwale-kwale nutse da mu a ruwa. Wayoyina duka suka mutu, ragona da ya rage. Sai kyamara ta na siyar. Na sai wayar da zan iya yin YouTube. A lokacin sai na akwai a time ɗin Menta suna ba da wani bashi. Sai na kira musu na ce zan karɓo nan bashin na Menta na dala 500. Wanda dala 500 ɗin a lokacin 180,000 ne. Na ce zan karɓi wannan bashin zan sai waya. Haba aka fara mun wasu abu. Sai na ji na hasala. Kawai sai na ce ga YouTube ɗin kunan, sai na aje, sai na je na buɗe wani face Tage Entertainment. Ko yanzu mu zo mu duba rating ɗinsu, mu buɗe nawa ta tara tashi nawa Tage Entertainment ta tara. Wannan page ɗin inda Allah ya nuna mun Allah ne shi. Wallahi ina ga miki a lokacin sai da ta kulle duk wani wanda yake yin waƙa ko wani abu da yake son irin da page ina taimaka mai, in ya zo ma baya ce min in sa ayatul lahi take ce samun a Tage Entertainment. Kan ki ce me sai in ga dala 2,000. Wanda da YouTube ɗina fa ina riƙe da ta musu sai da na da bana ina haɗa wata biyu nake haɗa dala 100. Wanda ta fi tashi ƙarfi da tawa na goye tashin ta kai. So kawai da aka yi wannan na aje musu abinsu, na dai ganin tun daga ranar dai har yanzu a kailula ake. Kuma shi wanda ya zo ya matsa sai an ba shi YouTube ɗin, tun daga ran da aka ba shi har ranar da aka karɓa bai ba musu ko 3,000 ba.
To jama'a za mu je mu dawo. To jama'a barkanmu dai da dawowa. Wace ce Khadija mai numfashi?
A za ki karya mun gada.
A'a.
Allah.
Kamar ya.
Yanzu ma fa zan fito ba ta dace mun take in mun daka nuna na ce a ya dora. Kin ga yanzu ke yanzu ki zo ki sa ni in buɗe aiki haka in koma gida.
A ba damuwa ai za ta fahimta. Ai kafin ne ko?
To haka ne. To. To haka ne.
Eh?
Haka ne.
Eh, wace ce?
Eh?
Eh, abokiyata ce.
A haka?
Abokiyata ce a yanzu.
A da fa?
Eh, a da ai Allah dai ya ƙaddarta mun ɗan yi soyayya kaɗan. Kuma dai duk da na fi son matata. Eh, ai ki rinka sai ki rinka gane ni, Hadiza. Yawa shi ne ai. Na fi son matata, to amma dai kin san ita kaddara in ta zo bawa, ai mumini take kama ko?
Allah.
Mara sallah shi kawai sai dai ita ihu. To shine, to mun ɗan yi soyayya dai a baya, kuma dai ma na so na aure ta a lokacin, kuma da na auri matata sai na gane na yi hikima.
A haba dai.
Allah wallahi.
Me hikiman da kai?
Ai wato nan ne inda na fahimci cewar a nan mutunci na ike da girma na. Allah wallahi kin san.
O da ka yi.
Kuma ke so kike duk kin sauke min maganeto na. Haka ne, haka ne. Eh, Eh?
Eh, haka me? Eh.
Kai, Hadiza.
Na'am.
Wannan magana fa da yau dan wuce ta.
To.
Ɗauko wata kinga za ta fi.
To.
Ai akwai abubuwa da yawa da in aka ɗan tattauna za su ɗan fi wannan armahi.
Menene darasin da zaka iya bamu akan ɗaukaka?
Darasin ɗaukaka abubuwa ne da yawa. Saboda wani guri ne wanda idan ka tsinci kanka a matsayin mai ɗaukaka, to lallai ana buƙatar, ko in ce kana buƙatar ka zama kai ne mamallakin kanka, kai ne babban abokin kanka, kai ne yayan kanka, kai ne ƙanin kanka, kai ne, saboda akwai wani abu da yake cikin rayuwar mai ɗaukaka wanda ba kowa yake fahimtarsa ba. Yanzu kina yin fim, ina yin fim, amma matsayinmu ba ɗaya ba. So dan ina da alaƙa da ke yanzu, kawai sai za a ba unguwarmu sai in ce Hadiza nake so ta zo. Kin ga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda ke in kin zo kin sauke kanki. Ni kuma in kika zo min kin girmama ni. Wanne za a yi?
Za a iya yin duka biyu. Sai ta kama yanda ta kama.
To kin ga in za ki zo akwai ɗawainiya da yawa da abubuwa. To idan kika tara wa kanki mutane ba za ki iya sauke hakkinsu ba.
Haka.
So da haka kana buƙatar a ce kai kake da overruling a kanka idan ka tsinci kanka a matakin mai ɗaukaka. Saboda wani gulbi ne mai hatsari da mutum ya saka ƙafarsa a ciki. Idan kana da aboki ko kana da ɗan uwa ko ma wanne irin mutum ne, ya fi son kanshi da kai. Yana burin ya zama kai ko ya wuce ka. So idan har amincinka ko rayuwarka ta ta'allaka a hannunsa, to ba zai matsa ta da kyau ba.
Haka.
Da haka gaskiya dai babban darasi na samu ne a ɗaukaka shine na koyi yin rayuwa ni ni kaɗai. Dan ni ko matana ina gaya mata, ce mata ki lallaɓa ni, ki bi ni hankali. Dalili shine kusan rayuwa na ni ni kaɗai ya fi yawa fiye da wanda nake a cikin mutane. Saboda akwai abubuwa da aka yi min waɗanda wasu sai da na nemi in rasa hayyacina. Saboda wanda baka taɓa zata ba ko baka taɓa tunani ba, in ya zo yi wani maganan a kanka wanda kuma in ya faɗa gaske ne, saboda tare aka san ku.
Tare aka san ku. Ko da ƙarya ne.
Ko da ƙarya ya faɗa, in dai ya faɗa gaske ne. So da haka dole sai ka koyi rayuwa kai kai kaɗai. Saboda hakan ne zai sa ka iya samun sirrin ka kai kaɗai. Amma in dai kana da makusanci, in fa giya kake sha ya sani. Sai dai kawai ya rufa ma asiri ya ƙyale ka. So gaskiya babban darasin ni da na samu a ɗaukaka shine na koyi rayuwa ni ni kaɗai.
Haka.
Na san matsalansu, na san kaza ɗinsu, na san waye, amma bai zama irin ka je gaba ɗaya a ce irin wannan zaman da ake yi kowa da sauransu. Saboda shi ma akwai matsala.
Haka.
So da haka gaskiya dai na yi ƙoƙari iya ƙoƙari na wajen ganin duk abin da zan yi na ba wa kaina da kaina da ƴan uwana da abokan zamana, na ba su hakkinsu kowa yanda ya kamata. Amma fa ni nake da kaina.
Haka.
Yawwa, to kin ji magana.
Yanzu misali kowa za ka ga cewa yana da mutane a kusa da shi waɗanda za su iya su gaya mishi abu ya ji ko ya ɗauka ko shawarwari ko wani abu. Gaya min mutum biyu da kake irin da wannan alaƙa da su.
To gaskiya ni yadda nake rayuwa na, in dai ka isa kana sama da ni ko muna mu'amala da kai, zaka iya gaya min na ji. Shawara ne gaskiya ba kowacce nake ɗauka ba. Saboda dalili yawanci ina ɗaukan shawara ne idan na auna na ga kai ɗin me yayi amfani a kanka a wannan rayuwar da kake ciki. Kin san yanzu mutum ne wani ma akwai wanda ya taɓa zuwa wani abokina bai fa da sana'a. Wallahi bai da sana'a. Wai ya zo yake ban shawara ya kamata na yi kaza, Ya kamata na ce kai Shine na ce kai ka fara neman sana'a, ka san ina ka dosa.
To kai ka yi wa kanka.
Amma ka zo ka ce za ka ban shawara, so gaskiya dai ni ina ɗaukar shawara ko ina akwai in dai ka isa da ni kawai ka kai. Za ka iya bayan
To waye suka isa da kai? Mutum biyu.
Mutum biyu ake cika mun aiki yanzu.
Zan baka mutum biyu tunda dai ka kasa gane abin nan dai.
Gaskiya dai.
Khadija Mai Numfashi, Hamisu Breaker.
Eh. Kai. Ai, kin ga in yi kwana can nan 'yan kwana-kwana suna jira na. In shiga wannan kwanar can kuma na tada ƙura.
Eh.
Ba dama mutum in haɗe biyu.
Kawai dai ka ɗauki ɗaya.
In yi duplicating? Ba zan yi dai.
Eh, ɗauki dai ɗaya kawai.
To amma dai in an biyo ni daga gida zan zo ki bada haƙuri.
Eh, ba damuwa, zan ba da.
To na ɗauki Hadiza Gabon.
A'a, Mai Numfashi kenan. Faɗa min abu uku da ka sani akan halayyar Khadija Mai Numfashi.
To, abu uku da na sani akan Khadija, gaskiya tana da kirki. Sannan tana ƙoƙarin girmama na gaba da ita. Idan kana gaba da ita tana ƙoƙarin ta ga ta girmama ka. Sannan abin da ya fi burge ni da ita na ukun kenan ko irin yadda ta sa rayuwar mahaifiyanta a gabanta. Kusan fin rabin tunaninta akan mahaifiyanta ne. So yana ma cikin abin da ni ya sa har yanzu still muke mu'amala, muke magana, kuma nake iya bata shawara saboda muradanta masu kyau ne. Don duk wanda yake tunanin bari in ga ya zan yi in taimaki iyayena ko ƴan uwana ko wani abu, to muradansa masu kyau ne. Gaskiya dai a taƙaice Khadija mutum mai kirki ce a wajena sosai.
To alhamdulillah. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ayatollah Tage. Kada ku matsa ko ina, next week za mu ƙara kawo muku wani babban baƙon. Salamu alaikum.
Eh.
Ana sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa.
To za su yi lamba nawa za ba na sa hannu ko ba na barbare?
To kawai dai.
Auto.
Eh.
In samu guri na sani ina bai da wahala, bari in ɗan samu wajen farfarin nan.
To. To gashi nan kuma za mu yi selfie.
Gashi nan. Na maka.
Gashi.
Eh, irin wanda za yi murmushin nan ne?
Eh wallahi.
Ni zan ɗauko shi?
Eh wallahi.
To.
Ka san na fi ka tsawo.
Yau.
Yawwa. To mun gode sosai.
Wallahi kin ga na ɗan yi haske da na tsaya kusa da ke.
To ya za.
Kin san da fa ban yi tunanin zan haske ba.
A'a ba dai.
A dai ban magana.
Ne yawwa.
To, shikenan.
To mun gode. Na gode sosai.
To, insha Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ayatullahi Tage. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana comment.